لها نور بقبس الذكر مغمور، هدى القرآن شعلتهم وللأيام دستور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أنعم على الأمة ومن عليها ببعثة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واجعلنا اللهم ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da hikimarsa ya ƙara haɗa mu cikin wannan shiri namu na shiryawa watan Ramadan, wanda shiri ne wanda yake kawo muku ayyuka na alkhairi da ibadu da kyawawan halaye wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance a kansu, sannan kuma sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi suka yi koyi da shi cikin wa'annan ayyuka din. Raf'ul a'mali wa arduha ala Allah thalathatu anwa' kama dallat ala dhalika an-nusus ash-shar'iyya. Malam yake cewa ɗaukaka ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bujuro da su a Allah subhanahu wa ta'ala thalathatu anwa, nau'i guda uku ne. Kama dallat ala dhalika an-nusus ash-shar'iyya, kamar yadda nassussuka na shari'a suka yi nuni akan haka. An-naw'u al-awwal, nau'i na farko, ar-raf'u al-yawmi, akwai ɗaukaka ayyukan bayi wanda yake gudana a kowace rana, fi kulli yawmin marratayn, wanda shi kuma wannan din yana kasancewa ne a kullun, ina kasancewa sau biyu, marratan bil laili wa marratan bin nahar. A lokaci na farko shine ana ɗaukaka ayyukan bayi da daddare, sannan kuma ana ɗaukaka aikin su da rana. Kama fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, hadisin da Imam Muslim ya rawaito cikin littafinsa ingantacce, yake cewa yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar, ana ɗaukaka ayyukan dare zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin ayyukan rana. Fayurfa'u amalul laili ko kuma fayurfa'u amalul yawmi fi akhiri. Mana yake cewa sai a ɗaukaka ayyukan da mutum yayi a cikin wannan rana ɗin a ƙarshen rana ɗin. Wa amalul lailati fi akhiriha, ayyukan kuma da kai a cikin daren wannan rana ɗin shi ma sai a ɗaukaka shi a ƙarshen dare ɗin, bi ma'ana kafin yini ya bayyana. Mana yake cewa fatas'adu al-mala'ikatu bi a'malil laili fi akhirih في أول النهار، وتصعد بأعمال النهار بعد انقضائه في أول الليل، كما جاء في الحديث: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر. Malam ya ƙara kawo mana hadisi yake cewa kamar yadda ya zo cikin hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda hadisin muttafaq alaihi ne, Bukhari da Muslim baki ɗaya sun rawaito shi. Manzo Allah yake cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahar, ma'ana mala'iku suna abin nan, suna yin shifting kamar, ko kuma suna yin ta'aqub, ma'ana wa'annan in suka zo sai wa'annan su tafi, suna saɓani a cikin ku da daddare da kuma rana. Mala'ikun dare idan suka zo suka ɗauki aikin da suka rubuta sai su yi sama, sannan kuma idan sannan mala'ikun rana su zo, su ma idan suka tafi sai na dare su zo. To haka yake kasancewa. Wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asr, sannan suna haɗuwa su mala'ikun dare da mala'ikun rana suna haɗuwa a cikin sallar la'asar da kuma sallar alfijir. Idan wanda suke rubuta ayyukan alkhairi a dare sun gama, to alfijir ya keto kenan, sai su tsaya su yi sallah. Daidai lokacin kuma mala'ikun za su rubuta ayyukan rana sun iso, sai su yi sallah tare da mutane ta alfijir, sannan kuma masu tafiya din su tafi, wanda za su tsaya su tsaya. Sannan idan la'asar ya yi, mala'ikun da suke aiki a wannan yini din sun gama aikinsu, su kuma mala'ikun da za su karɓi aikin dare sun gama zuwa, sai su haɗu su yi sallah ta la'asar tare da mutane. To shi yasa wani na daga cikin falalolin yin sallar asuba da kuma sallar la'asar din a cikin jam'i. Malam ya ƙara da cewa, ya ƙara rawaito mana wani hadisi Wanda Imam Ibn Hajar ya fidda shi cikin Fathul Bari a sharhin da yake yi wa babban littafi na Imam Bukhari, Sahih Bukhari, yake cewa faman kana hina idin fi ta'atin burika lahu fi rizqihi wa fi amali. Duk wanda ya kasance ya samu kansa a wannan lokaci din, lokacin da ake ɗaukaka ayyukan bayi, ma'ana lokacin yammaci ko kuma lokacin fitowar alfijir, kafin alfijir ya fito da ɗan lokaci, duk wanda ya samu kansa ko kuma ya kasance cikin da'a, cikin yi wa Allah subhanahu ta'ala da'a a daidai wannan lokacin, to Allah zai sa masa albarka a cikin arzikinsa, sannan kuma Allah zai sa masa albarka cikin ayyukansa baki ɗaya. ولذا كان الضحاك يبكي آخر الليل ويقول لا أدري ما رفع من عملي. Dan haka aka samu al-Imam ad-Dhahhak, ɗaya daga cikin manyan malamai na tabi'ai, yake cewa yake yin kuka, aka samu yana yin kuka idan ƙarshen dare ya zo, bi ma'ana idan ƙarshen rana ta zo, idan rana ta kusa ta faɗi, sai na kuka, sai na cewa la adri ma rufi'a min amali, ke cewa ban sani ba me aka ɗaukaka daga cikin ayyukana na daren nan, na wannan rana ɗin, ayyukan alkhairi aka ɗaukaka kuma suka fi yawa, ko kuma ayyukan sharri ne suka fi yawa. Sai na kuka, yana tsoron kar an ɗaukaka wani mummunan aiki da ya aikata a cikin wannan rana ɗin. Wannan shine nau'i na farko na ɗaukaka ayyukan bayi wanda yake kasancewa a kullum da kullum. Ina kasancewa lokacin sallar la'asar da kuma lokacin sallah ta asuba. Malam yake cewa an-naw'u thani, nau'i na biyu na ɗaukaka ayyukan bayi shine al'ardul usbu'i. Ana bujurowa Allah subhanahu wata'ala da ayyukan da bayinsa suka aikata a cikin wannan sati ɗin baki ɗaya, na sati baki ɗaya. Fatu'radu al'amalu kulla usbu'in marratayn, sai a bujuro Allah subhanahu wata'ala a ayyukan bayi a kowane sati, za a bujuro masa da su ya sau biyu. Yawmal ithnain wal khamis, za a bujuro masa da ayyukan da bayi suka yi a cikin satin nan baki ɗaya a ranar alhamis da kuma ranar Litinin. Kama fil hadith, kamar yadda shi ma ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Muslim ya rawaito, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa tu'radu a'malun nasi fi kulli jumu'a, ana bujurowa ayyukan mutane a dukkan jumu'a, ma'ana a dukkan sati. Malamai sun fassara wannan jumu'a din a nan ana nufin sati ne, a dukkan sati marratain, ana bujuro su ga Allah subhanahu wa ta'ala sau biyu a dukkan sati, yawmal ithnaini wa yawmal khamis, wanda hakan yana kasancewa ranar alkhamis da kuma ranar Litinin. Fayughfaru li kulli abdin mu'minin, sai a gafarta wa dukkan wani bawa mummuni, illa abdan bainahu wa baina akhihi shahna, sai dai bawan da ya kasance tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba, akwai ce na ce, akwai ƙiyayya tsakaninsu, to su wa'annan ba za a gafarta musu ba. Fa yuqal, sai a ce utruku hadaini hatta yafi'a, ku bar wa'annan su kan har sai sun komo sun salahanta tsakaninsu, su ba za a gafarta musu ba, sai a bar musu aikinsu. To da haka yana da hatsari sosai mutum ya ɗauki gaba da ɗan uwansa musulmi. Wa kana Ibrahim an-Nakha'i yabki ila imra'atihi yawm al-khamis wa tabki ilay. Abin babban tabi'i Ibrahim an-Nakha'i, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Abdullah bin Mas'ud, yake cewa yabki ila imra'atihi, ko kuma ya kasance yana yin kuka wa matarsa, ya zauna ina mata kuka kuma ita ma tana masa kuka a ranar Khamis. Yana cewa al-yawma tu'radu a'maluna 'ala Allah azza wa jal, yau ne fa za a ɗaukaka ayyukan mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ban sani ba Allah zai amsa ayyukan ko kuma ba zai amsa ba, sannan kuma ayyukan alkhairi ne za su fi yawa ko kuma ayyukan sharri ne za su fi yawa. To sai na kuka kan haka. Wannan shine nau'i na biyu, ɗaukaka ayyukan bayi a kowane sati, wanda muka ce yana kasancewa ne a cikin ranar Alhamis da kuma ranar Litinin. Don haka manzon Allah yake azumtar wa'annan ranaku ɗin. Don haka sai mu yi koyi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Malam yake cewa ar-raf'u thalith, ɗaukaka aikin bayi na uku shine ar-raf'u sanawi, ɗaukaka aikin su a shekara baki ɗaya. Faturfa'u a'malul 'ami kullihi jumlatan wahidatan fi shahri Sha'ban. Ana ɗaukaka Ayyukan bayi da suka yi baki ɗaya gaba ɗayan shi a lokaci guda ɗaya a cikin wannan wata na Sha'ban. Kama dalla alaihi qawluhu sallallahu alaihi wasallam, huwa shahrun turfa'u fihi al'amalu ila rabbil alamin. Kamar yadda faɗin manzon Allah yake nuni kan hakan, wanda manzon Allah yake cewa ai wannan wata ne wanda ake ɗaukaka ayyukan bayi baki ɗaya cikin shi zuwa ga ubangijin talikai. Thumma yurfa'u amalu al'umri kullihi ba'da al-maut. Sannan kuma idan mutum ya mutu, shi ma sai a ɗaukaka ayyukan da yi shi kuma baki ɗaya na rayuwarsa, tun daga lokacin da aka fara rubuta masa lada da alhaki har zuwa lokacin da ya mutu. Fa idan qada al-ajalu rufi'a amalu al-umr. Idan ajalin mutum ya cika, sai a ɗaukaka ayyukansa na gaba ɗayan rayuwarsa, wa urida ala Allah, a bujurwa Allah subhanahu wa ta'ala su, wa tuyat sahifatu al'amali, sai a abin nan, sai a rufe takaddun aikin shi, takaddun da ake rubuta ayyukansa na lada da alhaki a cikinsu, sai dai wanda aka samu a hadisin manzon Allah da yake cewa idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathatin, illa min sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladun salihun yaɗu lahu. Sai dai wannan hadisi da aka samu manzo Allah yana cewa idan ɗan adam ya rasu, to ayyukansa gaba ɗaya suna yankewa, sai dai guda uku. Daga cikin guda uku nan su ne a sadaqatin jariya, mutum ya yi sadaka wanda take gudana, ka ajiye abin da amfaninsa zai na ta gudana, mutane su ta amfana da shi, ko kuma ilimi da ka ba da wanda mutane suke amfana da shi har bayan mutuwarka. Sannan kuma ko kuma mutum ya bar yaro na gari wanda zai na masa addu'a. To su kan wannan ladan su yana nan ana ci gaba da rubutawa mutum shi ko bayan ya rasu. To wa'annan su ne nau'ika guda uku wanda malam ya kawo mana yadda ake ɗaukaka ayyukan bayi a cikinsu. Na farko shine kullum da kullum ana ɗaukaka ayyukan bayi, wanda hakan yana kasancewa a lokuta guda biyu: lokutan sallar a daidai fitowar alfijir ko kuma kafin fitowarsa da kaɗan za a naɗe ayyukan bayi a wannan lokacin, da kuma lokacin sallar la'asar. Da haka lokuta ne wanda suke masu ɗimbin falala, ya kamata mutum ya kiyaye wa sallah, yin sallar nan ta alfijir, ma'ana sallar ta asuba da kuma sallar la'asar. Sannan kuma nau'i na biyu shine ana ɗaukaka ayyukan bayi a ranar Alhamis da kuma ranar Litinin. Da haka manzon Allah yana azumtar wannan ranaku, yana da kyau mu ma mu kasance mun yi koyi da shi ciki. Sannan kuma sai ɗaukaka ayyukan bayi da suka yi a gaba ɗaya shekara, wanda shi hakan yana kasancewa cikin wannan wata da muke ciki na Sha'ban. Da haka sai mutum ya yi ƙoƙari a ɗaukaka ayyukansa ina kan ayyuki na bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yin azumi da sauran ibadu. Malam yake cewa a ƙarshe, likulli ardin hikmatun ya'lamuha rabbuna subhanahu. Kowane bujurowa, kowane ɗaukaka aiki da muka ambata daga cikin wa'annan nau'i'ika guda uku, akwai hikima a cikinsa wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya baro kansa sanin wannan hikima ɗin. Wa min Allah ta'ala risala, abin da yake kan Allah shine ya aiko mana saƙo kan cewa lalle ana ɗaukaka wannan aiki ɗin. Wa min rasulil balagh, shi kuma abin da yake kan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi shine isarwa, ya isar mana cewa wa'annan lokuta ne wanda ake ɗaukaka aiki. Wa alaina taslim, mu kuma sai mu meƙa wuya mu yi aiki da wa'annan nassosi da suka zo daga Allah subhanahu ta'ala daga kuma manzansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To wannan shine kusan ƙarshen ita wannan halka tamu ko kuma wannan haɗuwa tamu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, sannan abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, sannan kuma ya sanya mana albarka cikin wannan wata mai albarka, ya sanya mu cikin wanda za su yi ayyuka na alkhairi, kuma ya musu ya karɓi wannan ayyuka ɗin, ya sanya mu cikin wa'anda za a ɗaukaka ayyukansu cikin wannan wata ɗin a cikin ɗa'a, kuma ya gafarta mana abin da muka yi na shekara da ta gabata, ma'ana watanni da suka gabaci wannan wata ɗin. Allah kuma ya nuna mana wannan wata na Ramadan da yake fuskanto mu muna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya nuna mana wannan wata Tare da ɗaukewar wannan annoba da ta addabi duniya baki ɗaya. Allah ya ɗauke ta, ya ba wa waɗanda suka kamu da ita lafiya, wanda kuma ba su kamu da ita ba Allah ya kare mu, Allah ya kare garuruwanmu da iyalanmu da gidajenmu da ƙasashenmu baki ɗaya.
مصابيح لها نور بقبس الذكر مغمور، هدى القرآن شعلتهم وللأيام دستور.